Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman. Kashi na 51. Bayan fitar amma mami ce ta tagumi. Hawayen kewar ‘'yarta tana zubo mata, bata sanya akai ba. Ganin yaran nan da ta yi ta ji hankalinta ya tayi sosai. Sai da ta gama kuka tukunna ta gode wa Allah. Ta ce, "Allah ya tsare min ki a duk inda kike ta albarka tana tare da ke insha Allah. Ba na fushi da ke, Allah ya shirye ki." Kasancewar yau Juma'a, Aisha da Ummi sun zo. Ummi da ɗanta Khalil har an yaye shi, ɗaukar shi mami ke ta ce, "To mai gida, ina goron Juma'a ta?" Murmushi suka yi suka gaishe ta. Aisha ce da har yanzu bata haihu ba. Da ta samu ciki yake barewa, so uku tana bari kenan, hakan yasa hankalinta duk ba a kwance yake ba. Dan ma dangin mijinta suna son ta, ba su taɓa ko goranta mata ba, haka ma mijinta bai damu da hakan ba. Ya san haihuwa ta Allah ce, kuma idan da rabo su ma za su samu. Ga tunanin halin da 'yar uwarta take ciki da ta sanya a ranta, su ma duka sai da amma ta nuna musu hoton twins, su ma sosai yaran suka burge su. Da mamakin su na kamannin yaran da Arman, ranar duk sai da suka jajanta rashin Aira a tattare da su. Amma da Aisha har da kukan su, Ummi ce kawai ta yi hawaye. Sosai Aira da amma suke chatting ba tare da amma ta gane Aira ba. Dan bata yi mata voice ba ko da wasa, ko video call ta kira, twins kawai take haska mata. Bata yarda ta gane ta ba. Yanzu twins na da shekara guda, wanda momi ta kawo musu ziyara kwanakin baya. Ta yi sati ɗaya ta koma. Tuni sun fara ɗan cin abinci da tafiya kaɗan kaɗan. Ga jikinsu da ya ƙara yin kyau. Aira har yanzu tana ɗora yaranta, samun plus take, don yanzu yaran tuni sun buga duniya. Duk malukin da ke TikTok to fa ya san da zaman Nela da Nihal. Har yanzu Arman bai san Aira tana ɗora masa yara a duniya ba. Da misalin 11 na rana, twins na wasan su a falo. Su janyo wannan, su janyo wancan, an baje musu kayan wasa a falon. Sai wasa suke suna dariya. Iyayen ku suna makale da juna suna zuba soyayyar su. Wajen 12 suka ji Nihal ta kwara kara ta zube a wajen ciki. Cike da rudani suka nufi wajen. Cikin fitar hankali Arman ya sungume ta yana jijjiga ta. Yana, "Lafiya, me ya same ta?" Kafin ya rufe bakin su, Nila ita ma ta fara karkarwa, idanuwanta suka fara karkafewa. Ara ce ta fasa ihu tana, "Na shiga uku, me ya same su?" Ta faɗa tana sungumar ta. Arman bai saurare ta ba, mukullin mota ya ɗauko ya figi mota suka nufi asibitin yara. Da a ruɗe. Suna zuwa cike da gigita suka yi wa Dakta bayanin abin da ke damun su. An san su ya cikin gaggawa tare da wucewa da su emergency. Durƙushewa a wajen Aira tana matsanancin kuka. Kar da wani abu ya samu twins ɗin nata. Suna zaune Dakta ya fito cikin gaggawa ce, "Ana buƙatar ƙara musu jini. Nawa za a ɗauka?" Cikin sauri Arman ya ce, "Ɗauki na mana Dakta, don Allah ka taimaka min kar wani abin ya sami yaran nan." Cikin gaggawa aka auna jinin Arman, aka yi sa'a ya yi daidai. Na aka ɗauka inda likitan ya ba su ne lagado ya sanya musu. A lokacin duk a sume suke. Shi kanshi ya yi mamakin a ce jinin yara ya zuke haka lokaci guda, gashi yaran bai ga alamun rashin jini a tattare da su ba. Wani tunani ne ya faɗo masa, tabbas ya ga yadda ake ɗora yaran nan a midiya. Dan ya san shi sai kanshi farin sani, tabbas kila masu asiri ne fa suke son su shanye musu jini. Da yake musulmi ne, wani malamin shi ya kira akan da Allah ya zo ya wani taimako. Ta cikin wayar ya nuna mishi bayani, ya nuna mishi, ya mishi bayani cewa ya gashi nan zuwa. Ana sun yi jingun jingun sai riska kuka take. Arman shi ma ƙarfin hali kawai yake yana lallashin ta. Suna tsaye suka ga wucewar malam cikin ofis ɗin Dakta. Bin shi suka yi dan sun gaji da jira, a tare suka shiga ciki. Cikin kuka Aira ta ce, "Dakta, dan Allah kai yaran nan su mutu, ina son su, ka taimaka mana." Kallon su malam ɗin ya ce, "Kar ku damu, ku yi musu addu'a." Sannan ya kalli Dakta bayan sun yi musaba ya ce, "Ina yaran suke?" Miƙewa Dakta ya ce, "Bari mu je ɗakin da suke." A tare suka shiga ɗakin. Har su Aira an goya yaran nata ya sha a gadon marasa lafiya, ƙarasa ce ta fashe da kuka tana ta zambato. Da kira Arman ya ɗaga ta. Kallon Dakta ya ce, "A kawo ruwa a kofi." Miƙo mishi aka yi, ya jima yana tofa addu'o'i a cikin ruwan kafin ya ƙarasa inda yaran suke, ya yayyafa musu. Nan take suka kawo numfashi tare da fara Wata irin girgiza riƙe su malam yi inda ya shiga tofa musu addu'o'i da karatu. Ya yi minti 30 a kansu, da yake babban malami ne, su Aira duk sai kallon ikon Allah suke. Can suka ji sun tashi tare da fara tare, sai kuma suka fara kuka. Cike da farin ciki Aira ta je ta rungume su tana alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Ajiyar zuciya malam ya sauke ce alhamdulillahi. A gaskiya yaran nan sun auna arziki, in banda halarta ka yi tunanin gane kan matsalar. Da sai dai wani ikon Allah, domin jinin su haka za a zuƙe su. Daga gani ya yi kama da masu ƙungiya asiri ne suke son canye jinin. Amma sun sake su insha Allah, sai dai a ci gaba da musu addu'o'i sosai. Sannan a kiyaye da yawa yanzu iyaye kuna sakaci da yaran ku, sai ki ga yaro gashi buɗe ko an yi kitso yayi kyau an buɗe, ko ka ga ana ɗora yara a social media, wanda hakan duk ba dacewa ba ce. Ta wannan hanya ce har ire-iren mutanen nan suke samun damar shanye jinin yaran ku. Ku daina sakaci da addu'a, Allah ya kiyaye gaba. Amin Darta da Dakta Arman suka faɗa. Sosai suka shiga yi wa malamin godiya, inda Arman ya ba shi cek ɗin miliyan 1. Da farko kin karɓa ya ce ai aikin Allah ne. Da ƙyar samu ya amsa, inda ya rubuta musu addu'o'i wanda za su dinga yi wa yaran da su kansu, da ya ce na tsari ne. Bayan barin malam wajen, kallon Arman Darta ya ce bro, gaskiya ku daina ɗora yaran ku a midiya, baki da ido ya yi musu yawa. Da mamaki Arman ya ce midiya kuma Darta? Ai yaran nan ba ma ɗora su a midiya, ko wasu abu ba ma ɗora su. Ko ya faɗa yana kallon Aira da ke shayar da yaran. Gabanta ne ya bada daram, shi kenan yau asirin ta ya tono. Ƙasa da kanta ta yi, gabanta na faɗuwa. Lalubo wayar shi ta ya shiga shafin Ummu Maman Twins ne la Nihal. Nan take abubuwan yaran suka bayyana. Miƙawa Arman wayar Darta ya ce wannan ba su ba ne? Da mamaki Arman ya amsa, inda ya shiga dubawa, tabbas su ɗin ne. Fasin ɗinsu ya fi 300. Ko me suke ana ɗauka ana ɗora, ta shiga su ta yau da safe ya ga an ɗora. Sosai ran shi ya mugun ɓaci, idanuwan shi da har sun sauya launi ya kalli Aira da ce ƙasa da kanta ya ce uban wa yake ɗora min yara a tsinannin abun nan? Ƙasa da kanta ta yi, gabanta na faɗuwa, ta kasa magana. Tsawa ya daka mata wacce ta manta rabon da ya mata. Ya ce na ce uban wa ya sa ki dinga ɗora min aya a duniya? Kallon su nake? Kuma ma da izinin wa kika buɗe TikTok? Tuna Aira ta fara hawa cikin ruɗu ta ce don girman Allah ya kai haƙuri. Zuciyar Arman banda ta fasa ba abin da take sosai ba. Sosai ta ɓata mishi rai. To yanzu da yaran sun mutu fa saboda ɗora sun da take, gashi nan har tsautsayi ya kama su, sun kusa su rasa su. Tabbas sai ya ɗauki mataki, ba zai ƙyale ta ba. To yan uwa, gare ku hakan yana faruwa sosai. Iyaye a dinga kiyayewa, Allah ya ƙara kiyayewa. Tsawa ya ƙara da mata ya ce ajiye min yarana. Cike da rudewa tana hawa ta miƙe dan bai taɓa mata haka ba tsawon rayuwarsu, tare da ja da baya. Hanyar ƙofa ya nuna mata ya ce fita. Ya ƙara daka mata tsawar da ya sanya ta saurin barin ɗakin har da tuntuɓe tana kuka. Waje ta samu a ƙofar ɗakin ta durƙushe tare da fashewa da kuka. Ita kan ta banu kenan yanzu da masu shan jini sun kashe mata yara. Ba ta taɓa tunanin hakan ba. Ga Arman yadda ta ga mugun fushi. Kuka take sosai tana da na sanin ɗora yaranta da take. Arman ko zuwa ya rungume yaran. Dama sun saba da dajin su, hakan yasa suka yi shiru a jikin shi. Suna wasa. Yana musu wasa haka har jinin ya kare, inda Darta ɗin ya zo ya cire tare da rubuta musu magani. Godiya sosai Arman ya yi wa Darta ɗin, inda ya amshi lambar shi. Shi ma ya mishi alkhairi sosai. Rungume Nila da ta bacci a kafaɗar shi tare da ɗaukar Nihal da idan ta biyu ta lafiya a jikin shi. Aka ya fito kallon Aira da ta haɗe kai da gwiwa tana kuka, ya ce wuce mu tafi. Cikin sauri ta miƙe tana kuka ta ce don Allah yaya. Ɗaga mata hannu ya ce ba na son jin komai daga bakin ki. Goge hawayenta ta tare da bin bayan su. Za su shiga mota, miƙa masa hannu ce za ta amshi Nela. Tsaki ya ja tare da kallon ta ya ce ai ba za ki ƙara ɗaukar su ba, tunda ba kya son su, ni ina son abuna kuma zan kula da su. Daga yanzu ki ƙara ɗaukar min yara, da abin da ne ke kika ja. Dan bakin ta Aira ta tana hawaye, dan ta san sahibin nata yayi fushi sosai da ita. A baya kwantar da Nila inda yana riƙe da Nihal ya shiga wajen tuƙi, ya sanya ta a gaban shi yana tukawa. Ganin zai tada motar ya sanya Aira saurin shiga gaba tare da rufewa. Har suka isa gida bai ce uffan ba.
Ita ma sai hawaye take. Suna isa ya zaga ya ɗauki Nela da ta tashi ta fara kukan yunwa. A falo suka baje inda ya haɗa musu madararsu ya ba su. Dama suna sha sosai, nan suka shiga sha a lokacin. Kasancewar magariba ya sanya shi zaunar da su, ya sa musu abin wasa. Ya je ya alwala ya tada sallah. Yana gama ya je lalubo turaren da Gwaggo ta taɓa ba su. Ba su taɓa amfani da shi ba na miyagu da iska, nan ya haɗa ya sa abin turare. Ɗakin ya kaure da magani inda ɗaya bayan ɗaya turare yaran. Sai da ya ga sun fara tari, alamun hayakin ya fara musu ya tukunna ya ɗauke. Aira ya kalla da duk ta yi jigum tana hawa, ya ce, "Ba ni wayarki." A jikin caji ta ciro don dama tana caji, suka tafi miƙa mishi ta yi. Dama ba security, TikTok ɗin ya shiga bincikawa. Ya ga ita ɗin ce duk gashi nan ta ɗora su. Wasu ƙawayen ce biyu wanda su ma suka ɗora. Ya ga wata Rama ta ɗora ya fi sau 10, sai Limat da ya ga ta ɗaura sau uku. Sai wata Jannat Abuja ita ma ta ɗora sau biyu. Duk sai da ya ƙara bincika ya ga su kaɗai suka ɗora. Kallon ta ya fuska babu wasa ya ce, "Wace ce Rama, Limat, Jannat?" Tana shesheka kuka ta ce, "Ƙawaye na ne." Tsaki ya ja ya ce, "Zo ki amsa ki kira su ki ce su sauke abubuwan yara na da suka ɗora yanzu nan." Cikin sauri ta je ta amshi wayar tana kuka. Rama ta fara kira, tana ɗauka ta ce, "Maman twins, yau wata sabon gani, ke ce har da kira na?" Cikin murya mai kuka Aira ta ce, "Mamsi, dan Allah hotunan su twins da kika ɗora ki sauke yanzu dan Allah." "Lafiya maman twins? Na ga ma kamar kuka kike." "Da sauƙi dai, ki sauke yanzu." Tana gama faɗa hakan ta kashe. Kallon Arman ta yi da ya kafe ta da idanuwa. Jannata danna kira, ita ma ta faɗa mata haka. Limat, ana Limat ne gabanta ya dinga faɗuwa kar ta gane ta. Hararar ce ganin ta kasa kiran ɗaya ce, "Jira mai kike?" Goge hawayenta ta tare da danna mata kira. Limat na ɗauka sosai ta mamakin ganin kiran muryar da ta mata kama da ta uwarta Aira. Ta ce, "Sister, dan Allah hotunan su da kika ɗora za ki hau yanzu ki sauke please." "Subhanallah, lafiya?" "Da sauƙi, ki sauke dan Allah." "To yanzu kuwa, amma me ya faru? Na ji kina kuka." Bata ba ta amsa ba ta katse kiran, miƙa wa Arman wayar ta yi da ya miƙo hannu. Amsa ya tare da ƙara shiga, yana shiga ya ga Rahama da Jannata sun sauke nasu. Tsaye ta yi tsayawa ya ga saukewar na Limat, ita ma tana nan ya ga shi ma yana zanen ta sauke. Ajiyar zuciya ya tare da shiga, dama shi ya ƙware a kwamfuta. A take ya lalata akawun ɗin nata, ya yi hacking ɗinsa. Yana gama ya goge TikTok ɗin gabaki ɗaya tare da kashe wayar ya sa a aljihu. Ɗaukan twins ɗin shi ya yi da suka fara bacci ya wuce bedroom ɗinsu. Araje ta zama hoto da ƙyar ta iya jan ƙafarta ta shiga ɗaya ɗakin. Sallar ita ma ta har isha'i da ta ji an kira. Tana gamawa ita ma sosai ta wa yaran nata da neman tsari. Tana nan zaune har 12, duk ɗaukar ta Arman zai huce da wuri. Ko don su ci abincinsu, ai ya kawo mata su, amma ta ji shiru. Tunowa da bakar zuciyar Arman ta ya sanya ta saurin miƙewa ta fito ɗakin. A hankali ta shiga inda ta same su kwance akan gado. Arman a lokacin ba bacci yake ba, yana jin ta ya rufe idon shi kamar mai bacci. Ajiyar zuciya ta sauke tare da yin sanda. A hankali ta je ta ɗauki na tare da zama gefen gadon. Ta zuge zub ɗin rigarta ta bata mama. Ya da dama abin take buƙata kenan, a take ta fara sha. Duk da duhu ne hakan bai hana Aira yi mata wasa ba. Ta kai minti 15 tana sha tukuna ta ji ta saki alamun ta yi bacci. A hankali ta yunkura ta mai da ita makwancinta tare da rufa mata bargo. Arman yana jin ta yana kallon ta ta wutsiyar ido sosai ya ji tausayinta. "Allah sarki, ya da uwa kenan," ya faɗa yana jinjina kai. Aira kuwa a hankali ta ɗauko Nela, tana ɗaukar ta ta yage baki za ta yi kuka, cikin sauri ta sanya mata a baki, wanda hakan ya sa ta yi shiru. Ajiyar zuciya ta sauke, dama yunwa Nela take ji. Nan ta shiga sha sosai sai ta ce wajen kusan minti 30 tana sha. Aira ta fara gyangyaɗi can kuma ta ji ta saki alamun ita ma ta yi bacci. A hankali ta maida ta makwancinta ta rufe ta. Tana shirin miƙewa ta bar ɗakin ta je Arman ya janyo ta. Dan tuni zuciyar shi ta karye, ya ma fasa hora ta ɗin da yake zai yi. Aira jin hakan kamar mai jira nan ta sanya mishi kuka.
Ta ce, "Ya idan Allah ka yi haƙuri, Allah ba zan sake ba, ni ma na yi nadama. Dan Allah kar kai fushi da ni, ba zan yi jure fushin ka ba ya, please ka yafe min." Rungume ta ya ce, "Na haƙura my cutie, ni ma ai ba zan iya yin fushin da ke ba. Ta maza ce ne nake daurewa, amma kin ɓata min rai ne. Kin ga yanzu banda Allah ya taimaka malamin nan ya zo, da fa za mu iya rasa yaran mu." Cikin kuka ta ce, "Ba zan sake ba yaya." "To my cutie, na haƙura. Kwanta ki baccinki, Allah ya ƙara kiyaye gaba." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.